To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya ci gaba da tsare mu da kare mu don tsarkin sunayen shi. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na wannan tasha ta Tilawa Online TV. Mai kuma ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun lafiyar jikinmu ta yau da kullum. Kuma muna ba ku wannan sirri ne laƙuƙuna fi sabilillahi. Kamar yadda muka sha faɗa, idan mun ba ku kuma ku sanar da wasu, domin baka san inda za a dace ba. Shi aikin alkhairi ko mun ƙanƙantar sa kakka raina shi. La'alla sanadiyar shi ne za ka samu tsirar duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Muna godiya da masu turo da gaisuwa da addu'o'i a sassa na duniya, musamman mutanen da suka maƙotanmu na Nijar da Cote d'Ivoire da Togo, da kuma musamman Hausawanmu wanda suke zaune a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya. Muna ganin gaisuwa da kuma addu'a, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. To, ƙorafi ne dai yake ta zuwa akan shi wannan al'amari da muke na gabatar da shirye-shirye, musamman abin da ya shafi gyaran nonon mace. So, akwai 'yan mata wanda ba su da aure suna ta ƙorafi, suna ta ƙorafi. Kowane abun aka ɗauko sai a ce matan aure, matan aure. To, su ne mata na cikin gida. Muna yin wannan abin ne saboda gyaran auren. Wanda suka shiga muke so su zauna ba su fita ba. Ƙalubale ne yake tunkara mu, musamman mu Hausa Fulani, na sakin aure barkatai da kuma rashin sanin kima auren. To shi yasa muka ɗauko wannan hanya domin su na cikin gida ɗin da suka shiga su gyara jikinsu domin jin daɗin mazajensu. Kuma 'yan matan ba baku a baya ba ne, amma muna bin abin a shari'ance. Menene shari'a ta ce ai, menene kuma shari'a ta ce a bari? Domin mu mutane ne wanda muke da tsari, muke da littafi, musamman musulmi. Ya kamata duk abin da musulmi zai ya duba ya gani menene addininsa ya ce ya yi, sannan sai ya yi. To kuma dai 'yan matan, insha Allahu an binciko muku wata hanya da za ku inganta jikinku, amma kafin ku yi aure. Don abin da yasa ake kange ku saboda ku ba ku riga kun shiga ba, amma gyara jikinku shi ma yana da amfani. Akwai wanda suke magana akan cewa su ma suna da wannan matsalar ta zubewa da lalacewar nono da sauransu, amma 'yan mata, to shawara ɗaya ce zan baku tal. Man hulba, mai na hulba, ya zamanto kin mai da shi kamar wani rigakafi. Ya zamanto kullum za ki sha man hulba sau huɗu, cokali ɗaiɗai kullum, sannan kuma ki riƙa shafa shi a jikinki. Ke budurwa da ke nike ba mata aure ba, in kika lizinci wannan za ku biyo ni ku bani labari. Man hulba ya zamanto kullum za ki amfani da shi sau huɗu, ki sha shi sau huɗu, za ki ga yadda al'amarin zai kasance. Da fatar ana arka an san uzurinmu kuma a ci gaba da yi mana addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kuma shiryar da mu, musamman mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da ku baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi.